Bai wani lokaci idan ina ƙasa ina jin ku ba ana magana ana ce ma ƙaramin ɗan kasuwa, yara suna tsokana ka. Ina jin ka tabbata ƙaramin ɗan kasuwa kenan. Kar ka matsa wa kanka. Eh? Wannan harka yanzu aka fara, kuma koma menene yanzu ne ka fara samu. Ka fahimta? Ni yanzu na tsaya da kafafuna. Ko ba komai dai ka san ni ne rene ka. Eh? Kuma dan abin da na mallaka dai alhamdulillah daidai gurgudu. Ina da ƙarfin da ya ishe ni kuma ba wani abu nan. Ni yanzu abin da nake so da kai, kwantar da hankalinka. Magana ta kaya kuma ko yanzu kake son kaya ko na nawa ne ko sun kai na nawa, na riga na bar da umarni ko bana nan ka je za su baka. Na gaya wa shi Nasiru, na gaya wa Bosho, ko bana nan a ɗebi kaya ba ko nawa kake so. Ka fahimta? Kar ka damu kanka. Kar ka damu.
Allah ƙara Allah ƙara zumunci dan albarkacin Annabi Muhammad.
A ba komai wallahi. Ba komai wallahi. Sallallahu alaihi wasallam.
Wani irin sabar iskanci ne wannan da rashin mutunci? Har kawai ina kallo da rashin mutunci ki zo ki kashe min talabijin.
Iye! Iwa, Allah ya nuna mu da rashin mutunci na ke baki isa ba wallahi.
To ki bani
Zaman ki nake koko ki gaya min. Mara mutunci wani mutane.
Da ni da ke ma ga wanda yake zaman wani.
Ke ki kiyaye ni mara mutunci.
Ke kiyaye kanki ki mai kuma da hankalinki. Wallahi ni ba sa'ar ki bace.
Ki a kayan miya na ce wai ke wace ce?
Ke mace ce a kayan miya. Eh, ke.
Na riga na gaya miki. Allah ne ya kiyaye rufa miki asiri wallahi rukurkuza ki. Dan ga na
Oyo kaina. Oyo kaina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Abubakar. Ka gani ko? Ka ga abin da ya samu Samira? Zo ka gani da idanka. Abin da aka yi masa. Kamar ana hauka kamar ƙasa ba doka ba oda? Now tell me, me ka tanada game da kare kanka in na kai ku kotu da kai da wannan matar taka?
Yallaɓai, wannan aikin shaiɗan ne, ɗan ne.
Ai kai ne babban shaiɗan. You are the Satan. Yes, kai ne babban shaiɗan da kamar ya kaje za a kashe min ya. Eh? Ya kamata ka san akwai abin da ake kira fundamental human rights. Ba dan ka aure yarinya shikenan zaka ajiye ta ne hau ba. It's unfortunate. To yanzu ya kake ganin za a yi kenan? Na ina so ka saurare ni. Tilas ka ɗauki nauyin medical bills har sai wannan yarinya ta warke. Tilas ka ɗauki nauyin cinta da shanta a gidan nan, abinci sau uku kuma with nutrition value, ba tuwo kawai za ka kawo mata ci ba. Because ta yi losing jini a jikinta. Kana jin nawa zai ɗauke ta kafin ta mai da wannan jinin da ta rasa? Auren yan nan da kai ka cuce ni gabaki ɗaya, ka cuci rayuwata.
Yallaɓai, ka yi haƙuri.
Come on, keep quiet, sai an magana ka ce kai haƙuri. Ba doka ba oda a ƙasa?
Sannu sannu.
Hajiya, kin gan shi ko?
Hajiya, a yi
Ni ba anyway.
Sannu sannu.
Sannu kin ji?
Zan je in dawo.
To sai ka dawo. Ki haƙuri, abu dai ya riga ya faru kin ji? Ki haƙuri, ki haƙuri. Ki kuka kin ga ki ga zafi ko zafin fa.
Salama, Abubakar.
Na'am.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Barka da
Lafiya. Yaya kasuwa?
Wallahi alhamdulillah.
Sau madalla.
A wurin ka ne.
To, lafiya dai?
A lafiya lau wallahi.
To, ya aka yi?
Dama akan maganar ɗan kuɗaɗen da suke kai mana. Alhamdulillah dai yanzu da na fito na je na sa 1.5 a account ɗinka.
Abubakar. Wannan na gaya maka abu ne aka yi shi da nufin a yi taimako. Abubakar, kwantar da hankalinka. Ni yanzu bata gagara ba. Ko zuwa gobe ne in sa Nasiru ya je ya fito da wannan kuɗi a da maka da su. A zo a ci gaba da juyawa ana samun kuɗi yadda kai kanka zaka samu waraka. Abubakar, kanka matsa wa kanka.
Amma ni dai Alhaji, tun da na riga har na sa a account ɗin da an min adalci an bar.
Ha? Eh? Wace irin magana kake yi? Abubakar, tambaye ka nake nace wace irin magana kake yi? Me ka magana kuma adalci a ciki? Me ya kawo magana adalci a ciki? Wato ashe kenan renon da na maka renon banza kenan. Duk a baya irin zaman da muka yi da kai, da irin renon ka da na yi, da irin saka a hanya da na yi, da irin taimakon ka da na yi, wato duk ba adalci ba ne. Shine sai da kake magana wani ya maka adalci. Saboda me zaka zo ka zo a cikin gida ka yi magana wani kamar magana wani wai adalci? Da can wato kenan duk ba adalci nake maka ba? Eh? Tambaye ka nake yi, da can duk ba adalci nake maka ba? To shikenan, na ji abin da ka faɗa. To yanzu ko zan maka adalcin. Yanzu zan maka adalcin. Na baka sati ɗaya. Sati ɗaya tal na baka duk abin da ka sani wanda yake mallaki na ne a gurinka, to a dawo da shi. Ka dawo min da shi, ban san wata dogon magana, ba na son kuma wani abubuwa da su je su dawo. Ka ji abin da gaya mako? Gaskiya mana ka zo dama da abin da gaya min, na fahimce ka. Na fahimce ka. Wato shi yasa kenan da ka shigo yanzu wai kai kayi kuɗi, kana jin kai ma kayi nauyi, kana jin kai ma wato ka samu hanya, shi ne kake wani magana a hankali, amin adalci. Kana wani kasa kasa da magana. Da can da nake da ka haka kake yin magana, shine yanzu wato kai kayi kuɗi, shine wai wani a maka adalci. To shi kenan ga adalci zama kana sati ɗaya kawai na baka. Sati ɗaya kawai na baka. Zancen banza, zancen wofi. Ko sai wai amin adalci gani. Kana wani magana kasa kasa, wato kai kayi kuɗi. To shikenan zan nuna maka cewa kai ba kai kuɗin ba tukunna, baka da hankali. Wato ka je ka fara ajiye wata kasin ba kana zuwa kana yin shampo saboda wai kai kai kuɗi. Zan yi maganin ka. Zan yi maganin ka. A kawo kuɗi na gobe gobe na.
Wato Hajiya, abin da yake ɗaga min hankali, tattara kuɗin nan cikin sati 2 naira miliyan 3 ba abu ne mai sauƙi ba.
Haka ne. Amma ba komai. Me zai hana kayan da yake hannunka ka kakkaryar da su? Ni kuma abin da muke da shi mu ganganta mu haɗa. A je a tattara a bashi tsiyarsa.
Hajiya, abin da nake gani tun da ba shi da kuɗi, ya ci gaba da ɗaukan bashin har Allah ya sa a warware.
Ba haka ba ne Furera. Ni dai kawai abin da nake gani Hajiya, Alhaji Aminu yana son ya ci min mutunci ne, ya tona min asiri, ya raba ni da muhallina da ƴan wasu abubuwa na rayuwa da na mallaka. Dama Alhaji, wata shawara ce take tafe da mu game da harkar kasuwa. Ina ganin tun da Allah ya sa akwai gidan gado da aka bar mana, nake so da a ɗaga a saida ko kuma in ba da shi kamar jingina. In ɗan samu wasu kuɗi da zan ringa ɗan juyawa ni ma a kasuwar, saboda na fi ƙara samun natsuwa saboda kula da iyali.
Haka ne. Wannan bayanin da ka yi Abubakar ya yi kyau, kuma wannan yunƙuri ne na alheri, yunƙuri ne mai kyau. Ni ina ganin ba wani abu da zan iya cewa sai dai in ce kurin Allah ya sanya alheri a cikin duk shirin da kake nufin kai. To amma Hajiya, ya kika gani game da bayanin da Abubakar ya zo da shi?
Alhaji, ɗan da ya tashi a ƙarƙashinka, ka rene shi, ka ba shi tarbiyya akan wannan sana'a, ai ba abin da zan ce a kai. Kai za ka shige gaba, Allah ya taya ku.
Haka ne, haka ne. Nasiru, ina ganin abin da ya kamata a yi.
Kai za ka bi shi. Sai ku je ku taho da takardun gidan, ku je ku samu dillalai. A zo a yi wa gidan kima a ga abin da ya kama. In ya so sai ku je a ci gaba da bashi kaya, a fara bashi kayayyaki ko ma na nawa yake so. Shi kuma ya ci gaba da juyawa a hankali hankali, amma kada a karɓi kuɗi a hannun shi tukunna. A bari tukunna ya samu shi ma ya yi ƙarfi, ya haɗa ƙarfinsa kafin ya kai ga a fara biya. Ka gane ai. Abubakar, kai kuma kar ka tashi daga cikin gida. Ka ci gaba da zama a cikin gida. A hankali a hankali idan Allah ya albarkaci abin da ka shirya, sai kuma ka zo ka ci gaba da biyan kuɗi har ka kai ga biya tukunna. Ka gane ko?
Na gode.
Ba komai, Allah ya sanya alheri.
Amin, na gode.
Allah saka da alheri.
Ba komai, ba komai.
Allah ya ƙara girma. Allah ya taimaka. Godiya muke ai. Allah ya rufa asiri.
Ba komai.
Mun gode. Ka shi ko.
Hajiya, duk take-takensa bai wuce na biya shi kuɗin gidansa da na kayansa da yake biya. Kuma kuɗinsa da ke kaina naira miliyan 3 ne. Yanzu da kadarata da komai da abin da nake da shi bai fi naira miliyan 2 ba, ban da ma maganar gida.
To ko gidan nan da muke ciki a siyar da shi mana a ganganta a bashi.
Haba Hajiya, gidan nan da watan ki 7 a cikinsa, ko gyaran gidan nan ba a gama ba, in ki aka tashi ki koma ina ma ki zauna.
Allah ya kiyaye. Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Amin.
Mu je Gombe ki zamo sarki irin sauran maza.
Hindatu. Hindatu. Ƙarfe nawa yanzu?
Bi saura.
To amma wani irin shashancin banza ne da shirme. Kowa na kwance yana huta, ke kin zo kina ɗaure ɗauren banza da wofi a nan wurin.
Yanzu neman halal ɗin nawa shine shashancin banza da nawa.
To amma kin san akan haka na sai muku mashina ai saboda gudun irin wayannan abubuwa.
Amma ai wannan ɗin ma bata ɓaci ba. Haba da Allah.
To amma dai kin san kina da haƙƙi a kaina, ni ma ina da haƙƙi a kanki ko?
Ga katifa na ba ta ishe ka ba. Na je bida.
To, dalilin da ya sa na tara ku muka zauna ba wani abu ba ne. Dan Allah dan Annabi Hindatu, Samira, ina son ku kwantar da hankali. Saboda ni ma ba ni da kwanciyar hankali. Kwanciyar hankalinku shine kwanciyar hankalina. In ku hankalina ya tashi kuma kuna cikin tashin hankali. Abin da nake so dan Allah ku haɗa kanku mu zauna lafiya. Hindatu, ina so ki ba ta haƙuri. Ke kuma ina fata za ku yafi juna akan wannan al'amari da ya faru.
Samira, don Allah dan Allah ki haƙuri. Duk abin da muke shi ne. In Allah ya yarda ba za a ƙara yin irin haka ba.
Ba komai Khadija. Ni ma ki yi.
Gaskiya na ji daɗi. To haka nake so. Saboda gaskiya in ba kwanciyar hankali ba zaman lafiya ba za mu ji daɗi a rayuwarmu ba. Da Allah ku haɗa kanku mu zauna lafiya. Da Allah. Ni zan fita.
Baka ji ba?
Zauna?
Dama magana auren ne. Tun jiya na yi maka magana. Kai shiru baka ce komai.
Kai. Wai dan Allah Hindatu ba za ki bar nan huta ba. Duk sana'ar da kike a cikin gidan nan ga ɗan acaɓa na siya na ba ku ɗaiɗai don ku kashe uzurrukan gaban. Amma ba za ki bar nan huta ba.
To ai kuɗin da nake tarawa, ina tara su ne don in je umara.
Allah ya kiyaye.
Abubakar, na fuskanci kana da saboda haka na yanke shawarar a sirrance ba tare da Alhaji ya sani ba. Ni zan je warehouse zan ɗebo ma kayan dila 50 ka sayar ko a ɗan toshe wata kafa.
Shi kenan, na gode, Allah ƙara zumunci.
In ya so a hankula ni ka ban kuɗin.
Ga dai halin da na shiga, ga halin da nake ciki yanzu. Na gode, na gode sosai, na gode sosai, na gode.
Bosho, na gajiya, lafiya lau, alhamdulillah.
A gano aiki ne?
Na ga aiki ne wato.
Alhaji, shagunan nan aka gama su ba ƙaramin kyau za su yi.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Wallahi tallahi. Wallahi Alhaji.
Wato so nake yi shi kansa fentin ma, wato in yi shi kaman yadda na yi wa'annan na ƙasa.
Eh. To. Eh, ƙwarai kuwa.
Shi ma fentin haka nake so in yi shi.
Ruwan madaran nan ba?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa. Wallahi kuwa.
Ai abu yayi. Yaya ka shiga shagon ne?
Na shiga Alhaji. Sai dai wata magana ce take ci na arai.
Ya aka yi?
Yanzun nan Alhaji Nasiru izo idin gaji da diloli sai da aka ji da 50 ina a tamfa yan Malaysia da aka kawo.
Eh. Eh.
To dila 50 ya ɗiba. Wai aka yi wa Alhaji Abubakar.
Nasiru?
Eh.
Dila 50?
50.
Haka ne. Wato Alhaji Abubakar ya sa aka kaiwa.
Ƙwarai kuwa.
Alhaji Abubakar ya sa aka kaiwa.
Eh.
To ai yayi kyau.
Kai, mutum ba kyau.
Ai yayi kyau. Ba komi. Ai ya kyauta.
Ye? Ya kyau kuma.
Ai ya kyauta. Ta yaro kyau take ba ta karko.
Haka take Alhaji.
Ta yaro kyau take ba ta karko.
Gaskiya.
To ba komi, yayi kyau.
Da kyau.
Yanzu abin da zaka yi mun.
To.
Komawa zaka yi.
To.
A je a shiga sto sto ɗin nan.
To.
Yar Malaysia nan dai a ɗebo aƙalla 150. To shi ba 50 ya fitar ba?
50 ya fitar.
To a ƙaro 150 a fito da su.
To.
Idan aka fito da su, duk ɗan kasuwa kowa da kowa har ƙanana da manya kowa a raba masa.
Eh. Da kyau Alhaji.
Har wanda nake bi bashi, shi ma bashi.
A'a. Iya Alhaji.
Eh.
Ƙwarai ku Alhaji.
Har wanda nake bi bashi.
Wannan shine magana.
Eh. Ba dai shi Nasiru da ya ɗiba Abubakar ya tura ba?
Shi kaɗai kai turawa.
To shi kenan, to kowa ma ya samu.
To.
Eh.
To.
Ka je a yi haka.
Ba wani abu Alhaji.
Kar ka ci komai a kai masa kawai. Eh.
To Allah ƙara arziki Alhaji.
Je ka ina sakowa.
Madalla.
Je ka ina sakowa.
Ai karamu ka.
Eh.
Maganin biri kayan maguza ga
Eh, Nasiru ai ya kyauta mu. Hello. Alhaji Rufai, ni ne? Eh. Ah, na kasuwa har yanzu ban fita ba tukunna. Eh. Yawwa, don Allah in an jima kaɗan Bosho zai zo. Akwai dilolin nan na 'yan Malaysia nan da muka kawo. To zai baku. Eh, zai bayar, za a rarraba kusan kowa ma za a raba mishi. Eh. Yawwa. To abin da nake so, idan aka riga aka rarraba aka bawa kowa, to abin da nake so, so nake a karyar kuɗin. Eh, a 25,000 haka za a yi. 30? A to shikenan, to ko 30,000 ɗin, eh, yayi. Da Allah da na ba abin da nake so. Salaji Ahmadu, Sale Tijjani duk a sanar da su za a kawo musu. Kuma an kawo har waɗanda aka san ni ina bi bashi su ma da a ba su. Kada a damu da wai wani kankantar mutum, a bashi kawai. Eh, amma ya zama dai a tabbatar an abin an kai ga karyawar. Eh. To shikenan, a bayani zan maka bayani. Sai mun haɗu. To na gode. A Nasiru ai ya kyauta. Ya yi kyau.
Lafiya?
Lafiyar kenan.
To bismillah zan.
A'a, maganar ma ba ta zama ba ne. To, abin da zai yake faruwa yanzu, Alhaji ya neme ni. Ya nemi in kawo masa balance nan da wayewar gari. Saboda ya samu labarin na fitar da kaya daga sto.
Ai baka sani ba. Kayan nan ma da aka bani washe gari a kasuwa sai da aka kusan zabge rabinsu ya faɗi. Ya zama ma kusan rabin kuɗin da kai ka bani kayan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gani? Kuma ni baƙi sun zo da garuruwa duk na ɗau kayan nan 'yan bashi duk na ba su, dila biyu ne ma ya rage min yanzu.
To, yanzu Abubakar, menene takamaiman abin yi?
Hajiya, ni fa ba fa ni ba ne na je na kamo Abubakar, ɗora mar igiya na kawo shi na tara mar dukiya ba. Shi ya zo ya kawo wannan magana. Da ku muka zauna muka yanke shawara aka yadda a nan wurin taimakon sa ba kawai ne. Taimaka mar kurin ne kuma me nawa a cikin da za a zo kuma a takura ne a abin nan. Hajiya, ai ba zai yi ba.
Kai haƙuri. Kai haƙuri, ɗan abin da muka samu aka tattaro ka karɓa a hankali sai a ƙarasa a cika.
Ba Hajiya Rama. Menene ka magana wani abu da aka samu a cikin dukiya mai yawa? Dukiya mai tarin yawa irin wannan kuma ki magana dan abin da aka samu. Haba Hajiya Rama. Ni yanzu abin da nake so da ku kurum a tattara duk abin da aka za a tattara, in ba ka ba billahi lazi zai ɓaci. Wallahi sai in ɗauki mataki mummuna akan wannan al'amarin wallahi tallahi.
A hankali a hankali, kai haƙuri.
Ha? Haba Hajiya. Yawwa, yawwa, zo nan. Dama ina neman ka. Zauna. Nasiru, tambayar ka nake yi. Ina maganar kuɗaɗe na da suke hannun mutane? Wannan wakilta ka je ka karɓo mu.
Alhaji, dama waɗanda nake bi bashin ne ba su lalle ko ba shi sa.
Babu wanda ya leƙo a cikinsu?
Eh, ba wanda ya.
Duk gaba ɗaya nake bashin ba wanda ya leƙo a cikinsu? Tambayar ka nake yi, ba wanda ya leƙo?
Babu wanda ya leƙo.
Har wannan ma? Shi ma wannan ɗin bai leƙo ɗin ba? Eh? Na ce har shi ɗin ma bai leƙo ba? To bari in gaya maka wani abu. Kar ka yi min shakkiyancin banza shakkiyancin wofi ka zo ka kama ka yi min wasa da dukiya a banza a wofi. Ha? To kai ƙoƙari duk wanda ka san bai leƙo ba, duk wanda ka san bai leƙo ba har shi ɗin ma ya leƙo, in ba ka ba wallahi ni zan leƙa. A zancen banza kenan. Oh, ka ko mutane shashancin banza shashancin wofi haka. To na dai gaya maka duk wanda bai leƙo ba to ya leƙo, in ba ka ba ni ma zan leƙa har shi. Aikin banza, aikin wofi.
Alhaji.
Ha.
Kai haƙuri, kai haƙuri dan Allah. Ai lissafi baya ci.
Hajiya Rama, kake ba wanke da cikin wannan magana, magana dukiya ta fa nake yi. Saboda kai duk gaba ɗaya kuma ku fito har da kai na su ku fito mun gidana.
Lissafi baya
Zancen banza kenan. Ha? Nasiru, Nasiru, kai, tashi, kai ka bi su. Ka samu Abubakar ka je ka damu da dukiya ta. Wani aikin banza ne aikin wofi. Ana magana dukiya ta kuma sai ka zo kama ka zauna a nan gurin? Za su gudu mana dukiya?
To, Hindatu, Samira, ba mafita. Gaskiya rabuwa da mutumin nan lafiya shi ya fi min sauƙi. Ina ganin zan sa motata a kasuwa da mashinan da na siya muku. Daman gida na riga na saida masa da shi. In ganganta in biya mutumin nan kuɗinsa. Mu tashi mu koma gidan Hajiya. Ina zuwa kasuwa Allah ya mayar mu. Ina ganin wannan zai fi.
A gaskiya wallahi ba zai yi ba. Ɗan mashin ɗin da ka siyo min ake min haya, nake gangantawa zan tafi umara. Gaskiya ba zan yarda ba. A san da yadda za ka yi, da kaɗan kaɗan ka dinga biyan shi. Ina da sake wallahi. Haba, wata sabuwar bida'a. Haba.
Dama duk wani ƙyale-ƙyalen da nake gani a bashi suke? To wallahi ba zai yiwu ba. Da sake. Ba zan zo a gyara na koma a ɗauko ba. Sam wallahi ba zan iya ba. Ka sake tunani.
Alhaji, da Allah da Annabi, Alhaji, kai.
Kai, to da Allah kai.
Kaga, bawan Allah, ka fito za ka fito kawai.
Yawa.
Da Allah da Annabi, Alhaji, kai.
Wai ji mana, wai kai me kai, ka fito kawai da Allah ka ji. Kai, ina mai jari nan? Fito mana da wannan.
Abin da aka ce kawai ka fito.
Kaga,
Ka jira ka sani.
Abba, ba ka da lafiya?
Lafiya lau, ba komai, kun dawo?
Ga nan zuwa daji. Sai na ƙara so.
Ina za ki je?
Gidan mu zani.
To da izinin wa?
Ni na ba kaina izini domin ba zan iya zaman kaka na kai.
Haba Samira, idan kin zauna kin yi haƙuri, sai ki ga yadda Allah zai kasance da mu. Da arziki da rashin shi duk fa na Allah ne. Ina nuna miki amma kina rantsa ido, haba ta.
Sai kuma ki. Zamana da shi ya ƙare ko yana so ko baya so.
Allah bai yi kawai ka ji halin da ke ban samu ko za a iya mun taimako a sama mun dama. Yanzu ban san yadda zan yi, ina son ka taimaka.
Ba komai, Allah ba yana baya sha'aninsa.
Gaskiya ne.
Ina ganin kar ka damu. Ubangiji yana jarabtar mutum da kowane irin hanya. Amma in Allah ya yarda zan iyaka bakin ƙoƙari na akan ka insha Allah. Kar ka damu.
Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. Kaga wannan din sai a ajiye, idan na kawo wancan sai a ajiye.
Kar ka damu.
Wato ba na so ka dinga fuskanta. Ka gani? A'a, ka daina kawai ka yi wannan, ba komai.
Kawai
Insha Allah. Na gode, na gode.
A'a. Eh, minti 15 in Allah ya da minti 15 zan zo. Eh, lafiya galau. A'a. In same ka a ofis fa. To shikenan, yayi daidai. To shikenan. Okay.
Alhaji Aminu.
Kai mai gyaɗa ubanka ana kiran ka kana ji.
Barka.
Kwana biyu na gaba mu haɗu ba.
To ina ruwana da kai dan ba haɗu kwana biyu ba, me yamin zabi da kai? Da yanzu ɗaya ne? Da na ji kai abokina ne muna yarinta, yanzu kuma a ba. A yana wuce wannan gurin yanzu. Me yake da da kai?
Ka san halin da na shiga, ina buƙata a taimaka min.
To wallahi ban san halin da yake ciki. Taimakon me? Zo kanka, zo zo zo. Ka ƙara Allah guri ne?
A sai an jima.
To zo ka ga. Ba dai wannan ba ne kaka? Shi ne ga ko ba shi ba ne? Ba zan baka ba. Haka kawai ba gaira ba dalili daga gani na na zo wanke mota.
Wallahi matsala na dan samu kasancewar yadda rayuwa take, ka san kasancewa. Abin ya yi zafi wallahi.
To saboda abubuwan suna da yawa, iri-irin shi suna da yawa. Ko ka ɗan kuna da yawa ne kawai.
Na gode.
Rayuwa takan sanya mutum ya sauya halayya, ni riko da Allah ni ba ni sauya halayya. Rayuwa takan sanya mutum ya sauya halayya, ni riko da Allah ni ba ni sauya halayya.
Rayuwa ta kan sanya mutum hali da rudani, ko ya zama yau da akwai gobe babu sai muni. Gashi rayuwa ni mata yi min Italiya. Da ina da harkoki ga kuɗi da motoci, rayuwa ta min sauyi ba kuɗin da mazanci. Na yi dogaro bin Allah na ƙara yin niyya. Da gida muna ta zaman lafiya da matata, ba ta san ta ni cikin damuwa da ‘ya'yanta. Yanzu ta guje na halin ɗan adam yakan sauya. Ga mahaifiya ta kunganta nan tana kuka, nan a ɓangare ‘ya'ya na su masu na kuka, baba zai yin kuka rayuwa ta kan sauya. Ga Ubangida na a gurin sana ciyo bashi, yanzu hankali na ayyukan ga dole zai tashi, na yi tawakkali don wahala ba za na bar hanya. Na riƙe salatin manzo na yi shi mai girma, maganin musi ba ne na riƙe shi na yi himma. Allahumma salli ala da katimin nabiya. Rayuwa ta kan sanya mutum ya sauya halayya, na yi riko da Allah ni ba ni sauya halayya. Halayya.
To, amman ƙadarin lahu haƙƙun ƙadari. Wannan wata ishara ce a gare mu. Sai mu hankali mu lura. Abubakar, ka yi haƙuri, ka ci gaba da nema.
Mai nema yana tare da samu.
Hajiya, babu komai.
Hindatu, ki haƙurin zama da mu. Ki haƙurin zama da mu. Tunda Allah ya kawo lokacin da za mu zauna tare da ke. Ki gani ki ƙi gani, ki haƙuri.
Hajiya, babu komai. Da ni da ku duka ai mun zama ɗaya. Allah ya rufa asiri.
Amin. Gani.
Abubakar, ga wannan. Sai ka haɗa ka samu jari. Babur ɗin da ake mana haya da shi, kuɗin babur ɗin sai ka rinƙa ba mu muna yin cefane da shi. Shi kuma babur ɗin da ake yin haya, kuɗin haya idan ka karɓa sai ka rinƙa ba mu muna yin cefane har kafin Allah zai kawo mana lokacin da za mu samu waraka. Allah ya rufa asiri, ya warware mana wannan abu.
Hajiya Hindatu.
Hindatu.
Allah ya rufa mana asiri.
Ni Hajiya na rasa ma me zan ce mata.
To me saka ce, Abubakar? Allah ya saka miki da alheri. Allah ya rufe asiri. Wannan zuri'a da muka samu, Allah ya raya su. Allah ya albarkace su. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya raya mana zuri'ar da muka samu. Amin, amma kin shammace mu. Ba mu taɓa zaton haka ba. Kin shammace mu. Ikon Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya sa Abubakar, ina gajiya? Madalla. Kamun zauna. So yaya?
Allah bai na zo akan maganar Samira ne.
Eh, ta gaya mun komai. An sami flat ɗin?
Eh, akwai gidan mahaifiyata da na koma, akwai kuma wadataccen wajen zama.
To ina magana jari?
Eh, na ɗan samu ɗan wani abu kaɗan haka da zan ɗan fara juyawa, muga kuma yadda Allah zai yi nan gaba.
Wato shi Abubakar, ka tara kanka matsaloli da yawa. Farko dai ɗan abin da kaga kana juya da bai kai ya kawo ba, ka kinkimo mata ka ajiye a gida. Wanda ba daidai ba ne. Na biyu, jarin da gaba ɗaya da harkokin kasuwancin naka irin na Malam Bahaushe kake na shekara aru-aru wanda aka wuce shi tuni. Ba ƙa'ida, ba shaida, ba lauya, ba insurance, ba ma ka da rajista ga baki ɗaya da gwamnati. Illegally kake operating businesses naka. Dole ka shiga rigima. Now, abin da nake so in ja hankalinka da shi, wancan tunani na cewa komai ya faru ƙaddara ce, yadda Malam Bahaushe yake cewa, shi za ka canja. Saboda ƙaddara tana zuwa da sharaɗi da ƙa'ida, ba haka kawai take zuwa ba.
Wallahi Alhaji, kaddara ce.
Come on, ba ka jin irinta. Ƙaddara ce, ƙaddara ce, ƙaddara ce. For how long? Okay. Kamar da ka kalli nature ɗin gidan nan dai, ka san cewa ba wahala, ba yunwa, ba ƙishirwa a gidan nan. ‘Ya'yana ba su tashi cikin rayuwa kawai haka barkatai ba. Ba za ka ɗau ‘yata ka kai ta cikin lunguna inda kuka saba da kwata da sauro da wahala kuma ka dinga expecting ta rayu a wannan gurin ba. No, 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 no. I can't do it. Okay? So, idan ka ga ba za ka iya ba, ni ina baka shawara ka sauwaƙe wa ‘yata. Ka gane, dan ba tsinto ta kai ba. Shi zai fi zaman maka ala dan a dinga sa doka sa katsi tsakanina da kai.
Mata na haƙura.